أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. To saboda shine malam ya kawo waɗannan abubuwa ƙasa wannan ayan. Sheikh Abdul Wadud ya ce an Abdurrahman bin Auf annabi alayhi salatu wassalam ja'ani Jibril alayhi salam wa qala ya Muhammad la yusalli alayka ahada illa salla alayhi 70,000 malaka. Malaika Jibrilu ya zo wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, babu wani wanda zai salati, babu wani wanda zai ma salati face mala'iku 70,000 sun yi masa salati. Ba wani wanda zai maka salati face mala'iku 70,000 sun mai salati. Da ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to shine ka gama salati. To saboda haka da ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to mala'iku 70,000 za su yi maka salati. To wannan falala ba a samun ta sai wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode ma da kai ma'aluma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ka raya harshen mu da yin salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma sallat alaihi almala'ikatu kana min ahli janna. Duk wanda wannan mala'ikun 70,000 suka yi masa salati, to zai kasance daga cikin aljanna. Saboda haka ko da a ce yana wasu ayyuka marasa kyau, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai Allah subhanahu ta'ala ya dawo da shi, ya ba shi iko aikata abubuwa masu kyau domin ya tsarkaka, ya mutu, ya haɗu da Allah lami lafiya don ya shiga aljanna. Idan kuma da kikan hanya ne, kyakkyawar hanya, to Allah subhanahu ta'ala zai ƙara karamta shi sadaka, ya sa ya ci gaba da ayyuka na alheri, ya mutu ya shiga aljanna. Ruwi annabi alaihi salatu wasallam annahu qala man ahya awwal lailatan min Rajab lam yamut qalbuhu idza matat alqulub wa kharaja min dhunubi ka yawmin waladat ummuhu wa yashfa li 70,000 min ahli kada qad istajaba an-nar. Wannan hadisi an rawaito shi cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya raya, ma'ana daren watan Rajab, wanda ya raya daren watan Rajab, ma'ana mutum a ce wani aiki na alheri ko kuma yayi wasu salloli ko kuma yayi azumi a ranar, to saboda haka lam yamut qalbahu idza mata alqulub, saboda haka zuciyar shi ba za ta mutu ba lokacin da zuciyoyi suke mutuwa. Sannan kuma zai fita daga cikin zunubai, wa kharaja min zunubi ka yawmin waladat ummuhu, zai fita daga zunubinsa kamar ranar mahaifiyar shi ta haife shi. Sannan kuma wa yashfa li sab'in alfan min ahli kadaya, Allah ta'ala zai ba shi kyautar mutum 70,000 ma'abuta kuskure wanda wuta ta wajaba a tare da su. Saboda haka wannan falla ce ta Allah cikin rahamarsa, zalika fadlullahi yuti man yasha. Allah ta'ala ba abin da bai ba da a cikin fallarsa. Saboda haka an Anas bin Malik annabi alaihi salatu wasallam annahu qala man salla ba'da al-maghrib fi laylatin min Rajab 20 raka'ati yaqra fi kulli raka'atin fatihatil kitab wal ikhlas ashar taslimat hafizallahu ta'ala wa ahli baiti wa iyali min bala'id dunya wa azabil akhirah.
Wannan hadisi daga Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah bayan magariba a cikin daren watan Rajab, ya zaɓi wani dare daga cikin watan Rajab, zai raka 20 ne, zai karanta kowace raka Fatiha ƙafa ɗaya, sai ƙul huwallahu ƙafa 10. To wanda ya wannan, hafizahu Allah ta'ala, Allah zai kiyaye shi wa ahli baiti, da iyalan gidansa, wa iyali min bala'i duniya wa azabil lakira, da shi da 'ya'yansa da waɗanda suke ƴan uwansa da wanda suke gidansa, da Allah zai kiyaye su daga bala'i, ma'ana na duniya da lahira. Saboda haka mutum shine zai sallah ya zaɓi lokaci ya yi. To in yi wannan, gafalan da Allah zai bashi a cikin watan Rajab. Ruya annabi alaihi salatu wasallam annahu qala: ala inna Rajab shahri lahi, faman sama minhu yawman imanan wa ihtisaban istajaba alayhi ridwanillahi akbar, wa man sama yawman la yasifu alwasib min ahli as-samai wal ard ma law inda Allah min al-karama, wa man sama salasata ayyam hafizahu Allah min kulli bala'i dunya wa azabil akhirah. Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, lalle shi watan Rajab wata ne na Allah, domin ya ce watan Rajab watan Allah ne, shi kuma watan Sha'aban watan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, shi kuma watan Ramadan wata ne na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode ma. Wa man sama minhu yawman imanan wa ihtisaban istajaba alaihi diwanillahi akbar. Duk wanda ya azumi rana ɗaya yana mai imani da Allah ta'ala kuma yana neman lada, lalle yadda Allah, yaddan nan da Allah yake cewa ridwani minallahi akbar, lalle zai samu yadda Allah. Ba don koyi saboda yayi ne saboda Allah. Shi azumi ba a yi ma kowa, ba a yi don wani, ko ana yin shi dan Allah. To wanda yayi wannan lalle zai samu yadda Allah. Wa man sama yawman la yasfal wasif min ahli samai wal ard, wanda ya azumi guda biyu a cikin watan Rajab, masu wasafa daga ma'abuta sammai da ƙasa, ma'ana al'umma take cikin ƙasa da ko mala'iku da suke sama, ba za su iya wasafa malau inda Allah min kama, ma'ana wata daraja su ce ga irin daraja ka samu a wajen Allah, saboda kayi azumin nan ne saboda Allah. Ba kuma a yi ma kowa azumi sai Allah. Kuma wannan ana yin shi ne domin neman falalan Allah. Falalan Allah kuma ma'ana duk duniya gaba ɗaya mutane a zo a gama rayuwa a tafi, ma'ana kamar a ɗauki allura a sa a cikin teku, iya ɗan wannan abin da allura ta ɗan na danshin ruwan nan, to iya shine abin da za mu sa cikin fallan Allah. Fallan Allah ta yi ba kowa yawa. Za mu tsaya nan, mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu iko muka ɗan faɗi wani abu daga cikin fallan Rajab. Sannan ko idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu Ramadan, shi ma kafin Ramadan ɗin wannan malami ya bayani a cikin tafsirin nasa, ma'ana a cikin ƙasa ya ayyuhal ladzina amanu kutuba alaikum siyamu kama kutuba allazina min qablikum Allah kutabu. Saboda haka ya yi magana falala na azumi Ramadan, shi ma insha Allah za mu yi bayani a cikin fallan Ramadan ɗin, sannan kuma da wasu abubuwa da Imam Suyuti ya kawo mana kan fallan Ramadan. Sannan kuma za mu yi magana kan fallan Lailatul Qadri idan Allah ta'ala ya kai mu, ma'ana ya yi bayani ya kawo hadisai ma'ana a ƙasan, ma'ana inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saboda haka za mu yi bayani a cikin insha Allah subhanahu ta'ala. Allah ya dada mu, ya sanya mu daga cikin bayansa da du albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarce mu ya samu daga cikin bayansa wanda za mu yi wannan azumi, tunda ba na falla ba ne sai wanda ya sa kansa. Duk wanda ya yi ya sa kansa, shi ma Allah ta'ala zai ba shi wannan a cikin fallarsa. Sannan kuma ka yadda ka ba mu ikon azumin watan Ramadan, shi ma albarkacin sallam cikin lafiya da ƙoshin lafiya da komai da komai, albarkacin na Rasulullah sallam. Ka samu daga cikin bayanka yaddadu, ka samu daga cikin bayanka wanda suke intattu a wannan wata, albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da mu, ya raya harshen da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah mu gode ma.